Amfani da ita. Wato wannan zai nuna maka girman kwakwalwar ɗan adam da ƙarfinta, domin har yanzu duk abin da kuke gani a wayoyinku da ake ta canza su kuke sisiye, to har yanzu fa ba a kai rabin abin da Allah ya gina na kwakwalwar ɗan adam ba. Domin shekara sai kai wajen shekara miliyan 3, kowane minti ɗaya za ka samu sabon ilimi, sannan za ka cika kwakwalwar ɗan adam. To wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya ba mu, wadda ba ma amfani da ita yadda ya kamata, kamar yadda Ben Carson yake cewa mutane sai su mutu ba su yi amfani da 1 bisa 10 na kwakwalwar da Allah ya musu ba. Da haka wannan abin da ya kamata ya nuna mana mahimmancin kwakwalwar da muke da ita, da cewa lalle mu yi amfani da kwakwalwarmu wajen mu buɗa ta, mu cika ta da ilimi mai yawan gaske domin ta amfani mu. In kana son ka gane haka, dukkanmu nan 'ya'yanmu da jikokinmu 'yan shekara 2, 3, 4, 5 sun fi mu iya waya. Ashe wannan ya gwada maka kenan mu rainin da muke wa 'ya'yanmu ƙanana, muke ganin kamar ba su da hankali. Shi yasa mai Izziya yake cewa muna kwance a ɗaki da iyalinmu, mu tabbatar mun nisanta yara, muna ganin kamar ba su da ƙwaƙwalwa. Wannan ya tabbatar maka da yara suna da ƙwaƙwalwa mai ƙarfi. Kamar yadda shi profesa yake yawan magana, kamata a yi tuntuni yara a dinga gina musu tunani mai ƙarfi don su ci ribar rayuwarsu kuma su ci ribar mu. Da ake cewa catch them young, ai wanda ake nufi cewa yara tun suna ƙanana a gina tunaninsu, kada mu zama cewa ƙwaƙwalwarmu ba ta amfani yadda ya kamata. Sannan kuma ana amfani da social media, gidan shaidan ba ƙofa, a yi taɓarna, amma har yanzu an kasa samun wata jama'a su haɗu ba su yaƙi wannan abin da ake yi ba, domin lokacin da kake yaƙar abu kana taimaka masa ya faɗi. A samar da waɗansu hanyoyi za a dinga janye hankalin 'yan mata da samari da mata manya da maza manya, yadda wannan abu yake ɗauka hankalinsu, kamar TikTok da shauran abubuwa da suke ɗauka hankalin mutane. Me yasa ba za a samu wasu abubuwa masu kyau da za su janye hankalinsu ba? Domin ka yaƙi abu ba abu ne mai sauƙi ka yaƙi tunani ba. Ba a yaƙar tunani da ƙarfi, ana yaƙarsa ne da tunani. Kamata a yi ƙoƙari a ga cewar an samar da waɗansu hanyoyi da za su dinga fusgar tunanin mutane, domin da yawa mutane suke zama kamar da profesa ya faɗa, su zauna suna ta kamar wacce yarinya da aka fusge wayarta aka ɗura mata a shari'a. Ai wani abun banza ne. Don mai? Saboda ba a samu abin da zai kama kwakwalwarta ya ja ta ba, wanda da an same shi mai kyau sai ta bi. To ba a samu ba. Da haka duk lokacin da aka bar fili ba komai, sai wani abu shigo. Yanzu ku duba duk filaye da kuka gana yin kantuna wanda ba su da doka, ko mutum ya kasa kaya. Misali, ku tafi kasuwar Rimi, wannan rawan abu waɗanda ai duk kowa zuba kaya a nan ina kasuwa. Me yasa? Dan ba ajiye wani abin da ya kamata a wajen ba, da haka kowa ya amfani da shi. Haka dan adam yake, in baka yi amfani da tunaninsa ka gyara shi ba, to kai ba za ka iya cin ribarsa ba. Sannan kuma su waɗannan hanyoyi da na samun kuɗi, shi mai Facebook a kullum yana samun fiye da dala 2,000, biliyan 2 nake nufi. A kullum mai Facebook yana bacci, yana idansu biyu ko me yake, kullum zai samu dala biliyan 2. Amma kai kuma baka yi amfani da wannan ba, sai dai kawai ka ɗauka ga ka wajen ɗaurin aure, ga ka a wajen mutuwa, kamar yadda farfesa ya faɗa. Kamar mutumin can da aka harbe shi yana kukan a kai shi asibiti, amma na ɗaukar sa a hoto. Shi abin da farfesa ya faɗa ne cewa ba mu da hankali, ba ma amfani da abin da Allah ya ba mu ta hanyar da ya dace, sai mu amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Cewar ga musiba na abkuwa, kai kuma kawai sha'awa ka ɗauka ka tuna duniya. Da haka wannan yana buƙatar shi profesa a sake gayyato shi na yadda za a sake canza tunanin mutane, domin tunanin an riga an juya shi. Da haka wajibi ne mu sani wannan waya tana da amfani, Amma mu bata amfani ba don ta juya tunaninmu daga inda ya kamata zuwa inda ba shi ya kamata ba. Kuma ga Bill Gates ya samu kuɗi da software, ga wannan yaro mai Facebook yana samun kuɗi, amma ba ma samun kuɗi da wayan, sai dai a samu kuɗi da mu. Yanzu dukkan mu nan ba wanda yake da waya 60 ta shekara 10. Ba kullum ana samun kuɗi da kai, amma kai duk kuma wanda yake cikin nan ba wanda yake amfani da 1/10 na duk wayarsa. To me yasa muka zama kwakwalwar mu haka muke? Haka muna buƙatar mu sake canza tunani. Kuma ku sani waɗannan abubuwa da ake na zamani, manyan ƙasashe na duniya irin su Pentagon da shauransu, duk wannan hayaniyar da muke yi a cikin waɗannan wayoyi, su suna karanta shi ne, suna ga yadda halayenmu suke ne za su dinga sarrafa mu. Domin duk abin da kai sai ya zaga ya je can ya dawo. Duk abin da kika tura ko ka tura kowa ka turawa sai ya zo can an ajiye shi sannan ya dawo ya zo wajenka. Zaka suna karanta yadda ɗabi'un mutane suke da halayyarmu, da aka yi ne musu sauƙi wajen za su sarrafa mu. Zaka wannan taro yana da muhimmanci a sake samun lokaci na shi Profesa Ustaz Dr. Umar Sani Fagge ya zo ya yi bayani daga littafin da yake karantarwa na yadda za a canza tunanin mutum. In baka canza tunanin mutum ba, ba za ka iya amfani da shi ba. Salamu alaikum.